أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم الدين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 16 a cikin wannan wata mai albarka, wata na azumi, azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai kwana 16 a watan March na shekara 2025. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa ibadunmu, amma Allah kuma ya ba mu yaddarsa. Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Wato wannan sura, kamar yadda muka sani, ita ƙarama ce sura, duka duka ita magara biyu ne kawai, wato sumuni guda huɗu kawai, kuma magananta duk akan yaƙin Badar, duk akan ghazwi Badar ne wannan sura. Kuma har yanzu muna cikin ayoyinta. Wannan suran har ta gama duk tana magana akan ghazwi Badar. Anan Ubangiji Allah mai girma yana cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim. Idan har kafirai wannan Qurayshawa sun zo maka ya Muhammad, suna neman sulhu tsakaninka da su, to idan ka ga wannan sulhu kana da maslaha a ciki, to ka karɓa wannan sulhunsu, amma fa ka yi tawakkuli ga Allah. Idan ka karɓa wannan sulhu, to fa ka yi tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa sami'ul alim. Domin Ubangiji Allah yana sane da su, kuma ya san, yana jin maganganunsu, kuma ya san menene niyyarsu da wannan sulhun da za su zo su nema. Da fatan an gane. Wa tawakkal ala Allah innahu huwa sami'ul alim.
Sai ka yi tawakkuli ga Allah, saboda shi ne zai kare ka daga makircinsu. Su fa ba za su zo sulhu ba, sai dai idan sun yi wani haɗe-haɗensu na wani makircinsu. To Allah ya kiyaye.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Amma fa idan so suke su yaudare ka akan wannan sulhun fa, in har so suke su yaudare ka, wani yaudara ne za su yi maka, shine sun zo sun haɗa wani haɗamansu, sun zo zan su yaudare ka, don shi a dalilin wannan haɗamansu sun zo suna neman sulhu ɗin, to fa Ubangiji Allah shi zai kare ka daga wannan makircinsu. Shi shi kaɗai zai kare ka, babu wanda ya isa ya kare ka sai shi, domin wannan makircinsu yana da girma sosai. Fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasri, kuma shine zai baka nasara a kanka, a kansu, da kai da mu'minai mabiyanka gaba ɗaya. Ubangiji Allah shi zai kare ka da makircin wa'annan kafirai, kuma shi zai baka nasara a kansu, ba za su taɓa cin samun galaba a kanka ba.
وألف بين قلوبهم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Wato musulmai, wannan mu'minai, Ubangiji Allah ya kasa su ne kashi uku. Akwai almuhajirin, wanda su ne wanda suna tare da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato 'yan hijira da suka yi hijira tare da Sayyidina Muhammad daga Makka zuwa Madina. Kuma akwai Ansar, wanda su suka haɗu da Sayyidina Muhammad sun ba shi nasara, wato sun yadda da shi. Akwai kuma waɗanda wai su sun yi imani amma ba su bi shi a hijira ba, sun zauna a Makka, sun ƙi bin Sayyidina Muhammad hijira. To waɗannan Ansar ɗin da waɗannan muhajirai akwai saɓani kaɗan tsakaninsu, ba sa shiri sosai haka. To kuma Allah ya san zukatan Larabawa yana da ƙarfi sosai, suna da zuciya sosai. In hankali ya tashi, kamar mutum ba hankali, duk abin da ya zo masa yin shi yake yi. Shi yasa Ubangiji Allah ya shirya wannan Muhajirin da Ansar, ya shirya su, ya haɗa zukatansu kaf saboda su taru su yaƙi kafirai tare. Domin su Ansar wannan sun tashi, duk kafiri sun gan shi a gaba, ba ruwansu, buga shi za su yi kawai, kowane iri ne a wajen yaƙi ba da takobi, kowane irin buga za su yi mishi ne. To don haka Allah ya haɗa su da muhajirai wannan don su taimaka musu. Ya san zukata irin nasu, shi ya halicce su. To don haka Ubangiji Allah ya ce, wa anfaqa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ubangiji Allah ya ce don haka ya haɗa zukatansu. Ya ce wa Sayyidina Muhammad, da ka biya duk dukiyanka na duniya gaba ɗaya akan za ka haɗa zukatansu fa, wa'annan suna da zuciya ba za su taɓa haɗuwa ba. Sai dai Ubangiji Allah shi shi kaɗai ya iya haɗa zukatan wa'annan Larabawan da ‘yan uwansu, kuma ya haɗa su ba wai don komai ba ne kawai illa wata hikma, illa wata hikma wanda su haɗu su taru su yaƙi wa'annan kafirai su gama da su, wa yakunu dinu kulluhu lillah, addini duka sai ya zamanto na Allah shi kaɗai. Da fatan an gane.
إنه عزيز حكيم.
Ubangiji Allah yana da izza akan mulkinsa da lamarinsa. Yana da izza akan mulkinsa da lamarinsa, Shi kaɗai yake sarrafa duk lamarin shi yadda ya ga dama.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya wannan idan ta shiga to ana nufi da ita kira, wato ta kira ce. Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran Sayyidina Muhammad, wato annabinsa, ya ce ya annabi Muhammad, Allah shine kariyarka da kai da mabiyanka mu'minai, kuma shi kaɗai zai ishe ka, shi kaɗai kuma zai iya kare ka daga makircin waɗannan kafirai. Aha.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbaka Allah wa man ittaba'aka almu'minin. Wannan ta kariya ce. Wannan kira ta gaba kuma Ubangiji Allah mai girma yana cewa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina ala alqital. Ya annabi, ka dinga sa mu'minai su dinga yaƙan kafirai, kada ka bari su bar su, ka dinga saka su su dinga yaƙan su, su kakkashe su, kada su bar su, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ɗaga tutar musulunci, kuma yana so ya ɗaga musulunci. To don haka ya ce ka dinga saka su su dinga yaƙan su, kada su bar su. In yakun minkum 20 sabiruna, to idan akwai mu'minai guda 20 kacal a cikinku, kuma sun yi haƙuri ga wahalar yaƙin nan, sun cire tsoro da fargaba a zukatansu, to waɗannan guda 20 wannan, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, guda 20 wannan za su ci galaba, su ci nasara, za su yaƙi mutum 200 a cikin kafirai in har sun yi haƙuri. To wannan haƙurin shi ma kuma zai taimaka musu. Wa in yakun
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min allazina kafaru. Hakan nan idan akwai guda mutum guda dubu wannan 100 a cikin mu'minai, haka idan suka haƙura, ba su ja da baya ba, ba su sa fargaba ko tsoro a zukatansu, kuma sun tsaya tsayuwan daka, sun tsaya tsayuwan maza, har sun yi haƙuri, to za su iya yaƙan mutum 1,000. Mutum 100 a ce su yaƙi mutum 1,000 su kakkashe, wannan ai iko ne na Allah. To da ikon Allah kuma da izininsa za su yaƙi mutum 1,000 ɗin, kuma za su ci galaba, za su ci nasara a kansu. Ubangiji Allah haka ya faɗa.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Domin kafirai su jahilai ne, ba su da fahimtar komai, kuma ba su fahimci hikimar Allah ba, kuma ba su san hanyar yaƙi ba, su san dabarar yaƙi ba. Su kawai suna yaƙan ku ne kawai, suna nuna isansu, kuma suna nuna cewa wannan da kansu ne, dabarar su ce, su wai irin hanyoyin yaƙi. Shi yaƙin ma fa iyawa ne, dole sai an bi wasu dabaru, dole sai an bi wasu hanyoyi kafin a yi yaƙin nan. Ba kawai kasafai a haɗu wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan ba, ba haka ba ne. Yana da hanyoyi, yana da dabaru wanda daman za a tanada mata kafin a yi ta. To su kawai sun zo ɗin akan za su gama da musulmai kawai. To don haka Ubangiji Allah ya ce su fa ba su da fahimtar wannan, ba su da fahimtar wannan. Don haka in mutum 200 kawai a cikinku sun yi haƙuri, Za su kashe, idan mutum 100 kawai za su kashe mutum 1000, mutum 20 za su iya kashe mutum 200.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Ubangiji Allah yana ce, saukar da mala'iku na za su zo su taimaka muku ɗin, Ubangiji Allah ya sassauta muku wahala, domin ya san ƙarancinku. Ubangiji Allah ya san ƙarancinku, domin duka-duka mu'minai kaɗan ne, mu'minai su kaɗan ne, wato kafirai su ne sun yi yawa. To don haka Ubangiji Allah ya ce, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima fikum da'fan fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To Ubangiji Allah hikimarsa da taimakonsa wa mu'minai, wa'annan mutane ne sun yi yawa sosai, amma ya san ƙarancin mu'minai. To don haka ya taimaka musu, ya sassauta musu, ya kawo musu sauƙi da saukan wannan mala'iku saboda su taya su a wajen yaƙi ɗin. Sai ya ce musu idan har akwai mutum 100 kawai a cikinku za su iya yaƙan mutum 200, kuma in hakan nan akwai mutum 1000 ne a cikinku sun yi haƙuri wa wannan yaƙi za su iya yaƙan mutum 2000. Wallahu ma'as sabirin. To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu haƙuri, domin masu magana, masu iya magana suka ce mahaƙurci mawadaci. Yawwa, to haka suka ce Ubangiji Allah ce wallahu ma'as sabirin. Ubangiji Allah ko da yaushe yana tare da masu haƙuri, da taimakonsa da hikimarsa da iliminsa da komai yana tare da shi saboda ya taimaka masa.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
ما كان لنبي أن يكون له، الله أكبر، ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. Wannan aya ta sauka ne a sayyidina lokacin Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan yaƙi. To daman idan aka gama yaƙi, to mutane waɗanda sun saura daga cikin kafirai da ganimu duk musulmai za a tara har da mutane, sai a tara su a ɗauke su. To waɗannan mutane raguwan abun da in waye an kashe wanda aka kashe, wanda ya gudu ya gudu, wanda an same shi an ɗauke shi, shine a larabci ana kiran shi asra au asir. In ɗaya ana ce asir, wani kuma da yawa sai a ce asra. To wannan mutane da aka kama su, aka tara su, aka kawo su bayan yaƙi kenan. Sayyidina Muhammad da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna zaune. Sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daman shi baya taɓa yin wani abu sai ya shawarci sahabbansa. To Sayyidina Muhammad sai ya shawarce su, ya ce musu, ya ce wa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, to wayannan asra ɗin ya za mu yi da su? Ya ce ya za mu yi da su yanzu? Sayyidina Abubakar ya ce wayannan za a karɓa diya a hannunsu, in ma har za a bar su ma sai a karɓa diya a hannunsu, in kuma sun musulunta sun yi imani sun zo sun haɗu tare da mu, To za su yi amfani, a bar su su zauna ta a cikinmu. Sayyidina Umar kuma ya ce, saboda Sayyidina Abubakar ya ce wa'annan dangi ne, da yake duk wuri ɗaya ne, ya ce wa'annan dangi ne, kawai a karɓa diya a hannunsu. Sayyidina Umar kuma ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, da ka haɗa ni, ka haɗa mun wannan da wannan, in yanke wuyansu kawai in gama da su a wuce wajen. Kuma wannan biyu ka haɗa musu Sayyidina Ali, wa'annan ƴan uwana ne, ni zan gama da su. Wa'annan ƴan uwan Sayyidina Ali kuma shi ma ya gama da su. Kawai a yayyanke wuyayensu ne kawai mu gama da su. Sai Ubangiji Allah ya saukar da wannan aya: Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Wato wannan diya da kuka karɓa a wajensu, wanda za a karɓa a wajensu ɗin, kaman kuna neman duniya ne, Ubangiji Allah yana neman ku lahira, ba duniya yake nema muku. Da aka wayi gari, sai Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suna kuka, suna zaune suna kuka. Sai Sayyidina Umar ya ce, ma yubkika ya Rasulallah anta wa Abubakar? Menene yake sa ka kuka? In abu ne na kuka ka gaya mun, zan zauna in taya ka nima kukan. In kuma abu ne na wani ya sa ka kuka, ka nuna mun, zan je nima in sa shi kuka. Allahu akbar. Sayyidina Umar Faruk ya ce ni ma zan je na sa shi kuka. Sai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ce wannan ayan Ubangiji Allah ya saukar da ita akan shi yana nema mana lahira, mu kuma muna neman duniya. Shine maganan Sayyidina Abubakar ɗin ne ina ta tunawa, shawaran da muka yi shi aka yi mun shi ɗin, shine ina ta tunanin abu, wato abu bai yi mishi daɗi ba. To sai aka ce a wannan lokacin Ubangiji Allah ya ce, al'aya. Laula kitabun.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Wato Ubangiji Allah ya ce da ba dan ya riga ya rubuta komai akan cewan duk wanda a cikin yaƙi ya yi kuskure Allah ba zai azabtar da shi ba, da ya saukar azaba akan wannan maganan. To sai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ce a wani hadisi, wallahu alam, ya ce idan wannan azaba ta sauka da ta shafi kowa da kowa, sai Sayyidina Umar kaɗai ba za ta shafe shi ba.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullah inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji Allah mai girma yana cewa ku ci daga cikin wannan ganima da kuka samu na yaƙin nan, halal ne, halal, wannan arziki ne halal, Ubangiji Allah ya halalta muku, ku yi duk yadda kuka ga dama da shi. Wannan ganima ta ku ce, halaliyar ku ce, ba wannan diyar ba, amma wannan ganiman kam halal ne, ku ci daga shi, ku arzika da shi, ku yi sadaka da shi, duk abin da kuka ga dama ku yi da shi, ta ku ce, Ubangiji Allah ne ya ba ku.
واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Wattaqullah inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji Allah yana cewa ku ji tsoronsa, kuma ku abin nan, ku daina saɓon lamari, ku ji tsoronsa kuma ku daina saɓa wa lamarinsa. Ku yi biyayya ga lamarin Allah subhanahu wa ta'ala da na manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji Allah mai gafarta wa bayinsa zunubansu kuma mai tausaya musu.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبهم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, wannan ya ɗin ta kira ce, yana kiran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana gargaɗinsa, yana ce masa wa'annan asra wanda aka karɓe su ma mutanen yaƙin nan da aka ɗauke su daga cikin kafurai ɗin, akwai wasu a cikinsu wanda suka ce su fa sun yi imani, sun yi musulunci, sun shiga musulunci, sun shiga imani. To amma kuma a zukatansu ba haka yake ba, a zukatansu ba wai imanin ba ne, don tsoron kar su kar a kakkashe su, shi yasa ko a ɗaure su ko a kullace su, shi ne suka ce a'a, su fa in za a kulle su ma su sun yi imani da Allah, don haka a bar su suna tare da su, kuma a bar su ba abun ba haka ba ne, ba haka yake ba ne. Shine Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad ya ce musu in har Ubangiji Allah ya san cewa akwai alheri ne tattare da su, ko imaninsu na gaske ne daga zukatansu, da Allah zai ba su abun alheri fiye da diya wanda aka karɓa daga wajensu. Da suna da alheri, da Ubangiji Allah ya yi musu haka, amma abun kuma saɓanin haka, ba haka yake ba.
ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Kuma sai ka ce musu Ubangiji Allah in ya ba ku alheri mai yawa kuma sannan zai gafarta musu, kana zai gafarta musu kuma zai karɓa tubarsu.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم. Wato idan har wa'annan suna yin haka saboda suna so su yaudare ka, to sau fa sun taɓa yaudaran Allah. To Allah zai yaudaru ne? Ai yana sane da komai. Kawai suna yi da cewa wai su a hakan suna yi akan matsayin yaudaran Allah, kuma ba su isa ba, ba su isa ba. Shi ya halicce su, shi yana arzika su, shi yake musu komai, yana ciyar da su, yana shayar da su, yana ba su kariya. To wannan duk Ubangiji Allah yana ganin shi, yana jin shi, ya san anniyar kowa. Duk abin da ka zo za ka ƙirƙiro tun kafin ka yi shi, Ubangiji Allah yana sane da shi. To don haka ya ce Allah yana ba Sayyidina Muhammad haƙuri ne na cewa idan har so suke su yaudare ka, to fa ka sani sun yi yaudaran nan da sun taɓa yin wannan yaudara. To don haka Ubangiji Allah ya fiffita ka a kansu, kuma Ubangiji Allah ya ƙarfafa ka a kansu, kuma ya baka nasara a kansu. Wallahu alimun hakim, domin Ubangiji Allah yana da masaniya a kansu kuma yana da hikma sosai. Da fatan an gane.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
ما لكم من Allah subhanahu wa ta'ala بيقول شنو في الآية دي؟ Yana cewa إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. Wa mutane waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Allah, kuma suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma sun yi jihadi da kansu, da kuɗinsu, da ƙarfinsu, da kominsu, sun yi jihadi. Wallazina awaw wa nasaru, wallazina awaw, wannan ansar wanda suka taimaka wa muhajirai wanda suka yi hijira, suka taimaka musu, kuma suka haɗu da su, kuma suka yi nasara da su, a sun yaƙi da su har sun yi nasara tare da su. Ula'ika ba'duhum awliya'u ba'd, su tsakaninsu su ne ɗaya, kuma su ne wanda sun cancanta wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. Da fatan an gane. Ula'ika ba'duhum awliya'u ba'd wallazina amanu wa lam yuhajiru. To wa'annan kuma wa'anda suka yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su yi hijira ba, sun ƙi bin shi hijira, sun zauna a Makka. Ubangiji Allah ya ce mai wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. To wa'annan kuma wa'anda suka yi imani kuma suka ce sun nuna sun yi imani, amma sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira daga Makka zuwa Madina. To wannan Ubangiji Allah ya ce wannan kuma ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, su ba za su gaje ka ba, kai ba za ka gaje su ba, su ma su zauna a can. Sai dai idan suka zo da sun zo sun yi imani kuma sun bi ka, sun jaddada imaninsu kuma sun bi ka, sun yi hijira, sun je tare da kai Madina. Ko da daga baya ne suka yi hijiran nan, to wa in istansarukum fid dini fa alaikum an-nasr. Kuma idan suka zo su taya ka akan addini, sun yi nasaran addini, suna yaƙi akan addinin su, to wannan Ubangiji Allah zai karɓa nasu tuba. Amma idan ba haka ba ne, to wa'annan ba za a karɓe su ba. Da fatan an gane.
إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Sai dai idan akwai wani alkawari tsakaninka da su kuma ba su saba wannan alkawarin ba, to wannan za ku iya mu'amala da su, za ku iya hulɗa da su. Amma idan ba haka ba ne ba kam, babu maganan alaƙa ko hulɗa tare da su. Wallahu bima ta'maluna basir. Amma Ubangiji kuma duk abin da kuke yi ganin shi yake yi, yana gani. Da fatan an gane.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kuma mutane waɗanda suka yi kafirci, su ma tsakaninsu su ne ɗaya, su ma tsakaninsu su ma ɗaya. Amma kuma idan kuka saba umarnin Allah akan abun da ya umurce ku da su, idan da shi in ba ku yi in kun bar shi, kun saba umarnin Allah, kuma sai ya zamanto fitina ce babba a doron ƙasa, fitina ce babba za ta zamanto a doron ƙasa, kuma zai zama fasadi ne babba akan ƙasa. Kuma wannan Ubangiji Allah ya hana. Da fatan an gane.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك هم والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi imani da Allah kuma suka yadda da manzon Allah, kuma suka yi hijira tare da shi zuwa Madina, kuma suka yi jihadi da kuɗinsu da kansu, kuma walladina awaw wa nasaru, wannan ansar da suka bi su suka taimaka musu, su ma sun yadda da su kuma sun haɗu da su, to ula'ika humul mu'minuna haqqan, su ne mu'minai na gaske. Domin akwai wasu mutane da suke nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su mu'minai ne. A cikin sahabbai da suke tare da shi, ba manyan sahabbai ba, wanda duk wanda ya ga manzon Allah za a ce sahabi ne. To, amma duk wanda ya gan shi bai yi imani da shi ba, wannan kuma ba za a kira shi sahabi ba. To, a cikin mutanen nan akwai wanda suna hulɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun nuna su mu'minai ne, su je masallaci su yi sallah, amma a waje su ba su yi imani ba, a ciki ba su yi imani ba, kawai imanin su to a rage ne. Wasu kuma su mu'minai ne. To suka tashi, da aka tashi za a je wannan yaƙi, su mutum an ce uku ne ko biyu, ni na manta ƙissan nan na sahabban nan. To sun ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wurin yaƙi, har manzon Allah ya yi fushi da su, har Allah ya saukar aya a kansu, akan ya ce a kulle su, a yi a rabu da su kawai, ba za a yi mu'amala da su ba, ba siyayya, ba siya da siyayya tsakaninsu, babu mu'amala, babu mai zuwa gidajensu, har matansu an ce a karɓa matan daga wajensu ma, aje su gefe, su a bar su su zauna su kaɗai a cikin gidajensu. To don haka Ubangiji Allah ya ce waɗannan wanda suka yi imani sun yarda da manzon Allah, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzansa, ba su saba wa umarnin Allah ba, kuma sun yi hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun bar dukiyoyinsu, danginsu, iyayensu, gidajensu, duk suka bari a baya domin su je su tsirar da addinin Allah ne fa. Kawai su je saboda su tsirar da addinin Allah, saboda Ubangiji Allah yana so ya watsar da addininsa. To idan suka zauna a Makka, kafiran nan ba za su bar su, Allah zai iya kare su daga su. Amma mutum mutum ne ai. Shine Ubangiji Allah ya ce su bar ma garin gaba ɗaya su je Makka, su je Madina, su je Madina su zauna. To waɗanda nan wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani suka bi shi ɗin, to su ne mu'minai na gaske. Ubangiji Allah ya ce su ne mu'minai na gaske. Humul mu'minuna, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ubangiji Allah zai gafarta musu zunuban da suka yi shi a kuskure, kuma zai arzita su da arziki mai yawa mai kyau a duniya kuma da lahira, zai ba su ni'imomin aljanna. Wannan shine arzikin da Ubangiji Allah ya yi alkawari da shi zai ba waɗannan mu'minai wanda ya ambato su a cikin wannan aya. Amin.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. الله أكبر. إن الله بكل شيء عليم. Kuma waɗanda aka bar su a Makka suka yi imani ba su yi hijira ba, ya ce, Ubangiji Allah ya ce, duk waɗanda suka yi imani daga baya, kuma daga baya suka zo suka yi hijira suka same ku a Madina, kuma sun zauna da su, su ma suna tare da ku. Su ma suna tare da ku. Ubangiji Allah ya karɓe su, ya karɓi tubansu, kuma za su tashi tare da ku. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah.
Kuma wannan tana magana akan gado. Duk dangi su maza su suke gadan 'ya'yansu, 'ya'ya su suke gadan iyayensu, duk na kusa da kai shine zai gaje ka. Da fatan an gane, shine zai gaje ka. Wannan Ubangiji Allah ya rubuta a takardarsa, kuma a shari'a haka ya ajiye shi a shari'arsa. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Kuma Ubangiji Allah yana sane da kowa, yana sane da duk bayinsa, yana sane da dukkanin ayoyinsa, ayoyin wannan bayinsa, kuma yana sane da duk mutane abinda suke a zukatansu a waje, duk ayyukansu, mai kirki, mara kirki, azzalimi, mai kyau, mai duk Allah yana sane da kowa da kowa. Alhamdulillah, wannan sura ta ƙare. Daman nace muku ita ƙarama ce, ita ƙarama ce. Yanzu za a shiga wata sura daban. Wannan sura ma kuma ita ce Suratu Tauba. Ita Suratu Tauba sura ce ita ma tana magana akan jihadi, tana magana akan shari'a. Ita ma ɗaya daga cikin surori 10 wanda suka sauka a Madina. Wasu malaman fassara suka ce suran nan ita ce ta sauka a ƙarshe, wasu kuma suka ce a'a, ita ta sauka ne wato bayan yaƙin nan, bayan yaƙin Uhud, ita ce ta sauka a ƙarshen bayan yaƙi. Amma ita ma suran nan ɗaya daga surorin da suka sauka a Madina, tana ne magana akan shari'ar Allah da hukuncin Allah da yaƙi-yaƙi, wanda ita ma tana taɓa su kaɗan. Wannan sura malamai sun ba ta sunaye har kusan 14. Malamai masu tafsiri sun ba ta sunaye har kusan sunaye guda 14. Sunayenta kuwa, na san dai wasu za su kawo min tambayoyi a gaya musu sura sunayen. Akwai sunanta ana kiranta Bara'atun, ana kiranta At-Tauba, ana kiranta Al-Muqashqasha, ana kiranta Al-Muba'sira, ana kiranta Al-Musharrada, ana kiranta Al-Mukhziya wal-Fadiha wal-Muthira wal-Hafira, ana kiranta Al-Munkila wal-Mudamdima wa Suratul Azab, li'anna fiha at-tauba wal-azab. Wannan duk sunaye 14 wanda malamai sun sa ma wannan sura mai albarka. Wannan sura ba a mata bismillah ma, ba a mata bismillah a farko. Wasu a ruwayoyi an ba da dai za a yi basmala idan aka zo wajen ayan da take ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, a wajen za a iya bismillah. Amma yawanci dai ruwayoyi sun ce daga farkonta, musamman Hafs da Warsh, ba a mata bismillah har da Qalun, ba a mata bismillah har ƙarshen sura. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacinta.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Allahu Akbar. Wannan sura dai sababinta ta sauka ne, aka ce wasu mutane ne daga cikin Qurayshawa, kuma akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib na tare da su a lokacin. Sun zo su manya-manyan Qurayshawa, wato kafirai shugabanninsu, suka zo suka samu wasu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune. Sun zo wai za su zauna tare da su, sai wannan sahabbai Sai suka ga wannan manyan kafirai ɗin suka ce musu, kai fa, ku fa mushrik, sai suka zage su da shirkansu, ku fa mushrikai ne, ba za ku zauna da mu ba. Sai suka ce, to ta yaya ba za mu zauna da ku ba? Me yasa kuma za ku zage mu da shirkan mu? Ku me yasa ba za ku ambato abun alheri da muka yi shi, sai dai ku ambato abu ba kyau namu ɗin? Sai sahabban suka ce musu, to ku ɗin fa kuna da wani ma wani alheri da kuka yi ne? Kuna da wani alheri ma wanda kuka yi ma kwata-kwata? Ai ba ku da wani alheri. Sai suka ce muna da shi mana. Suka ce mu fa muke kula da wannan masallaci Almasjid al-Haram wannan, kuma mu ne mun sa Ka'aban nan har ta samu nasara kamar wannan, ko ta ina ake zuwa mata. Kuma mu ne muna ba mahajjata ruwa suna sha idan suka zo. Kuma mu ne muna kula da wannan wurin. To ta yaya ma za ku ce mu ba mu da wani alheri da muke? Wannan duka alheri, sannan za ku ce babu da alheri? Wannan na ɗaya. Na biyu kuma, akwai wasu Larabawa waɗanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta mishi alkawari su saba alkawari, suna alkawari su saba alkawari. Sai manzon Allah, Allah ya saukar da wannan sura akan bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Wato Ubangiji Allah ba ruwan shi da shi da manzansa da ku mushrikai masu saba masa da alkawari, ba ku ba su. Don haka wannan sura ta sauka. Allah ya kiyaye mu daga saba alkawari. Mutum idan ka yi alkawari tsakaninka da mutum ma, ka cika ta, domin ba a saba alkawari, domin Ubangiji Allah ya hana saba alkawari. Ubangiji Allah ya saba alkawari, ballantana kai wa manzon Allah alkawari, kai wa Allah kanshi alkawari, tukunna ka saba, to wannan ai azaba ce babba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda muka yi kuskure a shi Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sadiya.
Malam Talba.